Kai wannan yaya aka yi haka? Sai na ce masa wannan hoton wanda ka sa ɗin ka haɗa shi da Shehu Ibrahim, me alaƙansu?
Yanda Zakin Faira Sheikh Ahmad Abul Fatih Sani Altijani ya fafata da wani ɗan haƙiƙa. Sayyidi Ahmad Abul Fatih Sani Attijani ɗaya ne daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kuma ɗan faira. Ya bayyana yanda suka yi karan batta da wani matashi wanda yake ganin Shehu a matsayin Allah. An daɗe dai ana yi wa 'yan faira kallon waɗanda suke yin shirka, daga cikinsu waɗanda suke cewa Shehu Allah ne. Sai dai a cikin wannan bidiyon Sheikh Abul Fatih Sani Altijani ya warware tsakanin zare da abawa.
Ina sallah. Na ce kuma Shehu Ibrahim me shi a wajenka, Abdullahi ne ko kuma ko Allah ne? Ya ce mu dai muna cewa Shehu Ibrahim Allah, a'udhu billahi. Yadda kuka ji hakan nan, na ce a'udhu billahi. Sai na ɗauko wayata, sai na buɗo diwani. Na ce ka yadda da wannan littafin diwani? Ya ce a sosai, diwanin Shehu na yadda da shi. Sai na ce ga Shehu Ibrahim ya ce wa inni ubaidullahi atlu kitabahu. Shehu Ibrahim ya ce ni bawan Allah ne. Kai a bawan Allah ma sai Shehu Ibrahim ya ce ubaidu ƙaramin bawan Allah. Ya ce kuma atlu kitabahu, ina karanta littafin Allah. Wa zalika fakhrun, wannan shine abin alfahari na, inji Shehu Ibrahim. Na ce to Shehu Ibrahim ya ce shi bawan Allah ne, kai kuma ka ce Shehu Ibrahim Allah ne. Yanzu kai za mu ɗauka ko Shehu Ibrahim za mu ɗauka? Ka zaɓi dai, saboda ka gani in gane kai ka fi Shehu Ibrahim gaskiya misali. Sai shi ya ce a'udhu billahi, Shehu Ibrahim za a ɗauka mana. Na ce to kai ka ce ya ce shi Allah ne. Ya ce a to mu haka aka ai abin da yake ne ya tabbata. Na ce Shehu ne ya faɗa wa kansa ko kai ka faɗa? Ce za a iya samu ya faɗa kansa. Ya ce a diwani? Ya ce eh. Na ce to ga diwani yana bayan mota na, sai na zaro diwani littafin. Na ce to ga littafin, nuna mun gurin. Na ce ka gani dai na nuna ma a diwani ya ce shi bawan Allah ne, to kai ma nuna mun a diwani yadda Shehu ya ce shi Allah ne. Sai ya shiru ya ce kai ni fa ban ce Shehu ya ce Allah ba, mu muke faɗa masa kawai. Ya ce mu ne muke gaya wa Shehu, Shehu mu ne muke ca. Na ce to yanzu shikenan, tunda kai kake gaya wa Shehu, yanzu wa za mu ɗauka? Za mu ɗauki Shehu ne ko za mu ɗauke ka mu zaɓi ɗaya? Ce a Shehu za ku ɗauka. Na ce to yanzu da kai da Shehu waye mai gaskiya? Ɗaya dai maƙaryaci ne, ɗaya magaskaci. Na ce, ya ce a ɗaya dai ya yi daidai. Na ce ba daidai nake so ba, ɗaya dai ya yi ƙarya, ɗaya ya yi gaskiya. Tsakanin kai da Shehu waye mai gaskiya, waye mai ƙarya? Sai ya ce Shehu ne mai gaskiya. Na ce to na ji matsayin Shehu, kai kuma mai matsayinka? Saboda ka lizimta mai hujja. Ya ce na yi ƙarya. Na ce to za ka daina? Ya ce a shi gaskiya ba zai daina ba. Na shiru na kalle shi, na ce to Allah ya kiyaye. To wannan shine abubuwan da yake faruwa yan uwa. Za ku dinga samu waɗansu suna nan suna kuma in ka gan shi kana ganin sa, ka gan shi yaro ƙarami ba ƙauye fitik, yunwa ce kawai take damunsa da talauci. Wannan da zai ce koshi ba zai ci gaba da wannan iskancin ba. To irin abin da yake faruwa kenan, kaga ana zuwa ana koya wa mutane tarbiyyata, a cewa mutum yayi tarbiyya, wai daga yayi tarbiyya zai fito ya ce komai shi Allah ne komai. Wannan ba gaskiya ba ne wallahi. Tarbiyyar nan mun yi ta wallahi, mun yi tarbiyatul azkarin nan, hanya ce ta sanin Allah malam da za ta yanke maka trillions of kilometers kafin ka isa fadar Allah. Duk tarbiyya za ta ɗauke maka.